الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله ومن والاه. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وغير ذي تقى يأمر الناس بالتقى، طبيب يداوي الناس والطبيب عليل. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda cikin yardansa da amincewarsa ya kawo wannan lokaci mai albarka, kuma da ikon Allah za mu daura karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Yau 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1441, wanda ya daidai da 2 ga watan 5, shekara ta 2020. Da ikon Allah za mu daura a karatunmu daga inda muka kwana a jiya. A jiya mun kwana ne a faɗin Allah Maɗaukaki, man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsi, aya ta 20 a cikin suratu Shura. Yau kuma za mu tashi a aya ta 21 insha Allah ta'ala. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله، ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم، وإن الظالمين لهم عذاب أليم. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم، والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات، لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك هو الفضل الكبير. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا، إن الله غفور شكور.
Allah subhanahu wata'ala bayan ya mana bayani akan sakamako da yake ma duk wanda ya zama da cewa nufin shi da kuma niyyar shi shine neman lahira a cikin ayyukan shi da ke gudanarwa a duniya, Allah subhanahu wata'ala ya ce zai rubanya mishi. Sa'annan wanda ya kasance duniya yake nufata kawai da duk wani aiki nashi da duk wata ibada tashi yana nufin duniya ne, Allah subhanahu wata'ala ya ce to muna iya dan bashi wani abu daga duniya, amma kuma a lahira bai da komai. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din. Shin waɗannan kafirai, waɗannan mushrikai suna da shuraka, suna da wasu ababen tarayya ne da suke haɗawa da Allah subhanahu wata'ala? Shara'u lahum min ad-din, wanda suke shar'anta masa addini, ma lam ya'zan bihi Allah, abinda Allah subhanahu wata'ala shine bai yi izini da shi ba. Ma'ana suna da wasu ababen tarayya ne da ke shar'anta musu abinda Allah bai izini da wannan abun ba, sai su ce musu to gashi Wannan shari'a ce kuma ya su bi wannan abu. Wannan tambaya ne wanda yake na zargi shine a gare su. Walaula kalimatul fasli, da ba dan kalma ta hukunci ba wanda za a yi hukunci a rarrabe tsakanin wanda ya aikata nagari da kuma wanda ya aikata ba nagari ba, wanda ya aikata daidai da wanda ya aikata ba daidai ba, to da ba dan wannan kalma ta hukunci ba wanda yake Allah subhanahu wata'ala ya riga ya tabbatar da wannan za a yi hukunci, shine za a yi sakamako, za a yi uquba a yini na alkiyama. La qudiya bainahum, to da Allah subhanahu wata'ala ya gaggauta shine ma'ana hukunta su akan wannan abin da suke yi na sanya mashi kishiya na wasu daga cikin shine ababen da suke shirka su dinga shar'anta musu ababen da Allah subhanahu wata'ala bai izini ba. Wa inna zalimina lahum azabun alim, lalle azzalimai suna da azaba, azaba mai raɗaɗi. Wannan aya faɗin Allah subhanahu wata'ala am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Wannan aya tana nuna mana shine babu mai shar'antawa ya shar'anta wani abu na addini sai Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake ashari. Allah subhanahu wata'ala shine ashari, shine mai shar'antawa. Amma wani ya zo ya shar'anta maka wani abu, ya zo ya shar'anta maka wata ibada, wane ne ya ce a yi, ya ce a'a kawai tana da kyau, to wannan ba a karɓan wannan, ba a karɓan wannan. Idan ya haka to shi ma ya zama wanda yake yana tashri'i ke da yana shar'anta abu. Shi yasa a addinin musulunci duk wanda ya zo da wani abu kaga sai a tambaye shi to a ina ka samu? Idan ya ce a kawai abu ne mai kyau, ina gani yan sallolin nan guda biyar misali sai ya faɗi a misali kenan, sai salloli guda biyar da aka farlanta ɗin nan ai ina gani mu ƙara ya zama to a dinga yin guda bakwai a ƙara guda biyu, a samu wasu guda biyu a ɗan fixin ɗinsu a wasu wurare. Da an zo an ce to a kai a ina ka samu wannan, ya ce a ai yan sallah ne ba ta da kyau, sallar ne ba ta da kyau, ƙur'ani za a karanta a yi tasbihi a yi abin da ita ce ba ta, a'a ba wai sallar ne maka ce ba ta da kyau, amma menene kai a wa ka shar'anta wannan? Dan da haka shar'antawa na Allah ne, shi ne abin da wannan aya take karantar da mu. Babu wani wanda zai zo shar'anta wani abu. Shi yasa idan mutum ya fahimci musulunci babu abin da ya kai shi daɗi. Amma idan mutum bai fahimci musulunci ba to za ga za a ta yawo da shi, sai ga wani sai ya fito mishi da wani abu, wanda zai fito da wani abu, kaga abin nan ɗin mutum kuma ya tafi yana wahala wahala a banza babu lada. Wani lokaci an raina mashi wayo ma a sashe ta yi wasu abubuwa. Misali yanayi da muke ciki na corona da aka fara aka ce a dinga jika gashi ana sha. To wata wani zo ce maka ka jika gashi ka sha a cikin alƙur'ani, a ina ka samu? Shi kenan kawai da na buɗe ƙur'ani na ga gashi kawai sai ɗauko in jika. A wasu gurare ma har jika ake ana bi gida gida lokacin ana badawa, an riga ma an jika. Irin wasu samu sai a dinga bi gida gida da ruwa ana taimakawa mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. To idan mutum ya fahimci addini shikenan, babu wani wanda zai zo shar'anta maka wani abu a addini. Hakan addini ana tsayawa ne inda aka menene aka umarce ka. Dan da haka man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, wa man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Dan da haka babu wani mai shirka zai zo shar'anta maka abu, duk girman mutum, duk wani takan shi, idan ya zo shar'anta wani abu ya ce kaza, wanda haka akwai bukatuwan dalili, shi ba shari'u ba ne. Dan da haka shari'u shine Allah subhanahu wata'ala, yana shar'anta abubuwa shine ma'ana ta harshen manzannin shi. Allah subhanahu wata'ala ya mana da kyau. To Allah subhanahu wata'ala ya musu wannan tambaya na zargi a nan, ya ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم Wa inna zalimina lahum azabun alim. Sai aya ta gaba, Allah subhanahu wata'ala ya mana bayani kan irin yanda azzalimai za su kasance, yanayinsu da yanayin halinsu a yini na alkiyama, sa'an nan da kuma yanayin yadda mutanen kirki za su kasance su ma a kiyama bayan Allah subhanahu wata'ala ya hukunci din, tunda da ya riga ya jinkirta, ya ce sai lokaci, ya sanya ma kiyama lokaci, sa'a ce. To abinda suke yanzu ba za a hukunta su a yanzu ba, amma lokacin hukunci idan aka tashi hukunci, yaya abin zai kasance? Sai Allah subhanahu wataala ce tara zalimina.
ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير.
Allah subhanahu wata'ala ya ce tara zalimina mushfiqina mimma kasabu wa huwa waqi'un bihim. Za ka ga azzalimai wanda suka zalunci kawukansu ta wurin aikata miyagun ayyuka, ta gurin aikata abin da Allah subhanahu wata'ala bai shar'anta ba, sai dai abin da shuraka ababen shirkan suka shar'anta musu. To za ga wa'innan azzaliman a yini na alkiyama mushfiqina suna cikin tsoro, mushfiqina suna cikin tsoro, suna cikin razani, suna cikin firgici, mimma kasabu, saboda abin da suka aikata. Sun san abin da suka sana'anta tun a duniya, sun san sakamakon da zai fito musu. Mimma kasabu wa huwa waqi'un bihim, kuma lallai tabbas wannan sakamakon zai tabbata a kansu. Dole abin zai tabbata a kansu, babu makawa za su samu wannan sakamakon abin da suka aikata. Amma tunda sun riga sun san abin da suka aikata, za a gansu a firgice. Sun san duk abubuwan da suka shiga garbages ne, to kuma sun san abin da zai fito, ce garbage in, garbage out. Shirme suka shigar, to yanzu shirme ne za su samu kuwa. Shi ne ya ce wannan shine halin da su za su kasance. Wallazina amanu wa amilus salihati, kuma waɗannan waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, muminai kenan, mutanen kirki, sun imani da Allah subhanahu wata'ala, bayan imani suka biye da ayyuka na ƙwarai, fi rawdatil jannati, suna cikin dausayoyi na aljanna, suna cikin dausayoyi, jam'i na dausayi kenan na aljanna. Jannat ma'ana shi ma aljanna, shi ma haka nan aka yi jam'in shi, shi ne ma'ana na aljannatai. Fi rawdatil jannat lahum ma yasha'una inda rabbihim, suna da duk abin da suke so a gurin ubangijinsu. An shiga aljanna, duk abin da suke so to suna da shi. Allah subhanahu wata'ala zai ba su wannan abu, domin Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana, ya ce a cikin aljanna wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladdu al-a'yun wa antum fiha khalidun. A cikin aljanna akwai ababen da shine ma'ana rai, abin da rai ke so akwai shi a cikin aljanna. Duk wani abu da ran mutum ke so to za ga akwai shi a cikin aljanna. Kasan ɗan aljanna ba zai so abun banza ba kuwa. Kada wani ya zo ya tambaya ce to duk abin da rai ke so, to yanzu akwai wiwi? A'a, wiwi.